Bismillahir Rahmanir Rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana soyayya da ƙauna ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Masu sauraron mu gida da waje, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka, duk ƙasar da ta rasa tsaro, za ka ga cewa wannan ƙasa mutanen cikin wannan ƙasa ba sa yadda da junansu. Babu shakka rashin tsaro ya sa muna zargin kanmu da kanmu, domin duk wanda ka gani sai ka ɗauka shi ma irin waɗancan mutane ne da suke sata mutane, su ci mutuncin mutane, su tozarta mutane, su amfani da iyalin da ba nasu ba, su ci mutunci, su kashe, su karɓi kuɗin fansa. To shi yasa yanzu ƙasar gaba ɗaya ta shiga tsoro da firgici. Duk ɗan Najeriya za ka ga cewa ina cikin tsoro yanzu saboda irin abubuwan da suke faruwa. To amma abin da za mu ce, babu abin da zai fitar da mu daga cikin wannan hali illa mu duƙufa ga addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana, Allah ya kawo mana sauƙi, domin muna ganin abin wato mun rasa a ina gizo yake saƙa. A jami'an tsaron gizo yake saƙa, ko a jami'an gwamnati gizo yake saƙa, ko a ina? Da wannan abu za ka ga cewa a ɓangaren Najeriya, ɓangare ne na arewa kawai yake fuskantar wannan abu. Kuma ɓangaren arewan babu irin ɓangaren Northwest, watan arewa maso yamma, daga nan sai North East. To abin sai ka rasa gane masa. Abubuwan da yawa, duk inda ka kai da nazari da tunani, sai ka gaba ɗaya tunaninka ya ƙare akan wai maye dalilin da sai arewa kawai ake wa irin wannan ɓarna, maye dalilin da sai arewa kawai ake wa irin wannan manaƙisa. A'a, tunanin jama'a da yawa ana ganin cewa tunda family planning bai rage mu ba, ba mu yarda da shi ba, tunda addinin mu bai yarda da shi ba, to bara a rage mu ta nan ɓangaren. Da yawa mutane suna wannan tunanin, haɗin gwiwa da wasu ƙasashen waje. To shi yasa zaka ga cewa abun yana da matuƙar ka iya fahimtarsa. Amma ga masu nazari, masu tunani, wannan Allah ya ba basira da hangen nesa, suna gano irin wannan maganar da na faɗa cewa tunda mun ƙi yadda mai family planning, to bara a rage mu ta ɓangaren a dinga kashe mu da sauransu. A yanda mutane suke tunani kenan. Kuma ni kaina ni ma ina tunanin wannan abun ya kasance haka. To shi yasa zaka ga cewa mu mutanen arewacin Najeriya kusan ba mu da haɗin kai ta kowane ɓangare. Da muna da haɗin kai, inda muke da yawa, yanda muke da 'yan siyasa, yanda muke da malamai gogaggu masu basira, muke da sarakuna na gargajiya da muka fi kowane ɓangaren watan ƙasar nan yawan sarakunan gargajiya, to da 'yan siyasanmu, da muna da haɗin kai, wallahi ba za a dinga mana irin wannan cin kashin ba. Kuma alhamdulillah, watan godiya nake so in tabbatar ga Sarkin Argungun wannan ya ce gaskiya ya kamata al'umma, ko ba ku da kuɗi, ku haɗa ku yi karo-karo ku sai makamai don ku kare kanku, domin ƙasar yanzu ta kai haka mu a arewacin Najeriya. Saboda za ka ga Najeriyan nan guda ɗaya ce, amma don me wasu mutane ake tayar musu da hankali, wasu kuma suna zaune lafiya? Wannan shine ayar tambaya da muke tambayar gwamnatin tarayya. Meye dalili? Ƙasa ɗaya, an ce al'umma ɗaya. To amma ga al'umma, wasu al'umma suna cikin tajarima da tashin hankali, wasu kuma suna nan suna harkokin business, suna cikin kwanciyar hankali, ba abin da yake dame su. To wannan sai ya zama aya ce a gare mu, mu watan 'yan arewacin Najeriya. Allah ya saka wa Sarkin Argungun da alheri. Kuma wannan abun, magana ta gaskiya, magana da ya faɗa ta dace, domin za ka ga cewa su waɗannan 'yan ta'adda daga cikinmu suka fito, kuma mutane ne kamar mu, kuma bindigan nan ta sa mutane suke tsoron su. To don haka a mallaki kayan kare kai ina da kyau ƙwarai da gaske. Ni na goyi da bayan wannan, saboda ba mu da haɗin kai. Yanzu da a ce muna da haɗin kai, Abin da yake faruwa a Neja, da abin da yake faruwa a Zamfara, da abin da yake faruwa a Kebbi, da abin da yake faruwa a Sokoto, da abin da yake faruwa a Katsina, da abin da yake faruwa a Kaduna, da abin da yake faruwa a Benue, da abin da yake faruwa a Jos, Plateau kenan, da abin da yake faruwa a Maiduguri, da abin da yake faruwa a Yobe, da abin da yake faruwa a Taraba, da abin da yake faruwa a Benue. Idan dai mutuƙar muna kishin ƙasar tamu, ba munafunci muke ba, kuma muna kishin arewa, to duk abin da ya samu duk wannan ike wannan jihohi ya ɗauka ya samu dukkan jihohin arewacin Najeriya guda 19. Sai mu ɗau mataki ɗaya, mu fito mu nuna wa gwamnati magana ta gaskiya: muna cikin halin kaka na kai, al'ummarmu suna cikin halin kaka na kayi, ba za mu yadda ba. Gwamnati sai ta ɗau mataki mai kyau. Yanzu ka duba fa, Oyo State, state ɗaya ne fa, amma ka duba mutane 40 ba aka sace musu. To amma mu a wajen ɓangaren Maiduguri an sace 200 ma da wani abu, har yanzu babu labari. An sake sace 100, an sace nawa, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Amma su saboda suna da haɗin kai da malamansu da 'yan siyasarsu da sauran dattijansu da sauransu, duka duba yadda suka fito yanzu sun tada hankalin gwamnati. Gwamnati ta kanta ke cewa za ta ɗebi 'yan volunteer wajen mutum 1000 don a je abin nan. Sannan har yau shugaban ƙasa ya ce musu alƙawari za a yi bariki a wajen. Su fa mutum 40 kawai aka ɗauka. Mu lokacin da ake haɗa 40 su 40 ake sace mu. Shugabanninmu ba mu da haɗin kai. Yanzu abin da maganar da Sarkin Argungun yi, duk sarakunan nan su taru su haɗa kai. Ai talakawa kuke mulki. Duk inda shugaba ije da tsiyarsa ko da rashin mutunci, idan talakawa suna tare da ku sarakuna, wallahi ba za ku ciri ba. Saboda idan kuka tashi za a cire ku, talaka za su tashi haikan su ce ba su yadda ba. Kuma talaka a ko'ina shine ƙarfin mulkin ƙasa. To amma ja da baya da sarakunanmu suke nesanta kansu da al'ummarsu, shi ya kawo wannan barakar da kake ganin ana raina mana wayo a ƙasarmu Najeriya. Saboda menene? Abin da yake shafar talakawanmu, abin ya kai mutuƙa, ya kai intaha, kuma ya kamata mu magana a kai, ya kamata mu kishin ɓangarenmu, mu kishin addininmu, domin za ka ga babu jinin da ya zama arha a duniya ta Najeriya irin jinin musulmi.
Alhaji Abdulaziz Kwamanda.